Mu da warhaka, ya muka da kunji-kunjin rayuwa, ya Allah kai mana afuwa, ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah, mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A cikin shirin na yau ma dai akwai.
Ko yaya mutum ya tsaftace jikinsa, za a gan shi kamar abin sha'awa.
Duk wanda aka kama a matsayinsa na cikakkun ma'aikata za a hukunta su.
Da muna da ruwan famfo a garin nan wanda da buɗe famfo kawai za ka yi ka ba, amma yanzu ruwan famfo ya yi karanci a garin Kara gaskiya.
Gaskiya na sha yin kwalliya sosai, amma ban da yanzu saboda yanayin kuɗin kwalliyar.
Ba iya su kenan ba, akwai ƙarin wasu labaran har ma da fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta na zamani. Ku dai kawai ku dakace mu, marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai shi zai yaye mana labulan shirin.
Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a Abuja ta kammala sauraron ƙarar da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya ɗaukaka kan hukuncin kotun ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar. Yana dai ƙalubalantar hukuncin watan Satumba wanda ya ce ɗan takarar jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne ya yi nasara bayan kotun ta rage ƙuri'un Abba Kabir sama da 160,000. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jajanta tashin gobara ofishin jakadancin Kanada na ƙasar nan da ke Abuja. Gobara wadda ta tashi a yau Litinin wajen ƙarfe 1 na rana ta ci wani sashi na ofishin. Shugaba Tinubu a cikin gaggawa ya aika da saƙon gaggawa na jaje ga gwamnatin Kanada, ma'aikatan jakadancin ƙasar Kanada da ke ƙasar nan da sauran waɗanda gobara ta ratsa da su a Abuja. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
An gaida mai labarai. Da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Juma'a wanda ya kalli yadda hukumar Hizba ta jihar Kano ke ci gaba da kame a wurare daban-daban da ke nan jihar Kano. Daga bakin jakada Abba Ibrahim Lafazi.
Za mu fara da saƙon ɗan Hajiya A ya kasayi wanda yake cewa a gaskiya ni dai ina daga cikin mutanen da za su yi musu addu'ar Allah ya zaɓar musu mazaje na gari. Usman Hassan Yaro ya ce Allah ya shirya, amin. Aƙilu Aliyu Kanawa ya ce Allah muna roƙonka matasanmu da ma 'yan mata Allah ka shirya su, amin. Babangida Hashim ya ce Allah ya haɗa su da alkhairi, amin. Hukumar Hizba kin yi ƙoƙari, ko in ce kina ƙoƙari, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. Saƙo daga Abba Abubakar Dogo. Lawan Suleiman ya ce jinjina wa Hizba zami, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa. A gaskiya yadda aka yi, Baba Sudani ma addu'a kawai zan musu. Saƙon Yusuf Aliyu Ƙofa. Maryam Aminu Rufa'i ta ce Allah ya shirya 'yan matanmu, amin, har ma da matasan. Rufa'i Alhaji Rufa'i ya ce kai Baba Suda, wannan abu dai sai dai mu ta addu'a. Allah ka gyara mana, amma fa ba iya Kano ne ake samun irin wannan matsalar ba. Bari mu karkare da saƙon Rabi'atu Ahmad Gambaki wanda ta ce Allah ya shirya mu dai namu ne addu'a, Allah kuma ya kawo miji na gari, amin.
Sannan Abba. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin mata idan sun yi kwalliya lokacin biki ko wata hidima ba sa haƙuri tare da dauriya su sauke haƙƙin da ke kansu na yin alwala domin yin sallah. Wai duk a lissafin sun kashe dubbannan kuɗaɗe, don haka sai sun mori abin da suka kashe, babu tsoron ana tsaka da haka rai yayi halinsa. Allah dai ya ƙara shirya mu. Wasu kuwa ba sa wanke kwalliyar ko da kwanciya suka zo, duk dai a ƙoƙarin su na morar kuɗin su, wanda hakan ke jawo musu mutanen ɓoye su riƙa bibiyar su. Daga nan kuma an samu matsala babba ma kuwa ba ƙarama ba. Kuma ita kanta irin wannan kwalliya wanda masana ke bayyana cewa ita kanta irin wannan kwalliya ta zama yaudara ne. Eh mana, yaudara mai sauraro. Tunda dai ana canja halitta ne kuma ba haka abin yake ba sam, sai ka ga budurwa fara sal nan kuwa wankan tarwaɗa ce ko kuma na ce baƙa. Na dai yi shiru kar 'yan mata su ce yau su da nasu ne. Jakadiya Aisha Ibrahim Abdullahi ta jiyo mana daga ɓangaren matan don jin ko an taɓa samun damuwa da yin kwalliyar, ga nasu hanzarin.
An taɓa yi min ma zan ce sau ɗaya, shi ma a dole ne kam. Dan da aka yi min ma sai na ga na zama wata kala daban, kala ta daban kawai dai ina duba na ganin na zama wata kala dai, daga ƙarshe ma dai wanke ta na yi.
Eh to gaskiya ana faɗa ana cewa tana jawo aljanu, amma gaskiya ban taɓa cin karo da irin matsalar ba. Duk yin da nake lafiya lafiya nake na wanke abata.
A lokacin da kika kammala kike wanke ta, ko kuma dai kina cin kuɗin ki ne ki kwana da ita?
A gaskiya ba zan iya kwana da wannan kwalliya ba saboda gaba ɗaya fuskarka tana nauyi, Iska ba ta shiga, sannan kuma wannan gashin idon da ake sa shi ma bacci ba zai yiwu da shi ba.
Eh, gaskiya na sha yin kwalliya sosai, amma ban da yanzu saboda yanayin kuɗin kwalliya. In da ka yi a 500 ko kuma 1,000, yanzu sai ka cire kusan 2,000 ko uku za a yi ma ko biyar. To shi ya sa.
Masana sun tabbatar da cewa wannan kwalliya tana jawo aljanu. Kin san da haka?
An ce hakan, amma kuma ai har yanzu ɗin ba a daina ba tunda har yanzu ana yin kwalliya.
Kin taɓa fuskantar wata matsala makamanciyar wannan lokacin da kike yin wannan kwalliya?
A'a, gaskiya ban taɓa shiga wata matsala ba akan haka.
Kin taɓa ganin wanda ya samu irin wannan matsala?
Eh, gaskiya na taɓa gani sau ɗaya. Amarya ce da aka yi bikinta, ranar da aka kai ta ranar ta samu matsala haka. Ta aljanu suka bugar da ita a ranar.
A dalilin wannan kwalliyar kenan?
Mm.
Wasu bagayen da suke yi 'yan maza suke yi wa, su kuma ana zargin ba ma sa so, ƙarshe kuma a ƙare da samun matsala. Jakadiya Khadija Awal ta jiyo mana daga ɓangaren mazan.
Ta kwalliya ko yaya mutum ya yi ta ya fito yana da kyau, za ka ga cewar yana ɗaukan ido saboda ita kanta tsafta ake cewa ko yaya mutum ya tsaftace jikinsa za ka gan shi kamar abin sha'awa. Kin ga ko wannan abin alfahari ne a ce mutum ya yi kwalliya, abin burgewa ne ya fito yana ƙasaita shi kansa a jikinsa yana ƙawa, to wannan yana burge maza gaskiya.
Wasu matan suna yin kwalliya. Kwalliya tana burge ka?
Gaskiya ba ta burge ni, saboda gaskiya za ki ga gaba ɗaya ta canja musu kamanni ne. Sai ka ga ma ka san yarinya, amma in ta sa wannan hodar ta yi ɗau ɗin nan, sai ka ga gaba ɗaya ka kasa ma gane ta, duk sun yi wani canja kamanni gaba ɗaya, kamar kawai ai yadda suke ɓata fuskar tasu ne. Mace natural tana da fuskar ta ta asali, kuma ta zo ta yi wata ta sa wani abu da zai zo ya ɓata mata fuska. Kin ga ai ba abin burgewa ba ne wannan.
Gaskiya ni ba ta burge ni saboda tana hana su sallah. Saboda wasu za su yi ta a zo la'asar ba a yi ba, magariba, isha, a ce mutum sai ya dawo daga gun fati ƙarfe 10 zai yi sallah, ai wannan bai yi ba.
Akan batun jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya zanta da Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, masani akan al'amuran aljanu.
Suna jefa kansu zuwa ga halaka. Me yasa aljanu suke janyo kansu? Ta tabbata hatta irin wannan zane da ake yi a hannaye da zane da ake yi a kafafuwa da sunan wai ƙunshi na zamani, shi ma yakan janyo aljanu. Yakan sa aljanu su ganki, su yi sha'awanki, ki burge su, shi kenan sai su mamaye jikinki, su hana ki sakewa, su hana ki wato ainihin yin sallah, su hana ki yin duk abin da yake da alaka da addini, su hana ki. Ƙarshe ma su cutar da ke a gidan aurenki. Idan kuma ke budurwa ce, su hana ki yin auren ta hanyar duk wanda ya zo miki ki ji ba kya ƙaunarsa, ki ji ba kya son sa. In ma kina so, to idan an ce ya fito ba zai fito ba.
Abin tambayar, wai shin kwalliyar birge aljanun take?
Eh, tun da yake sabon Allah ne, ka san duk inda sabon Allah ta'ala yake, to shaidanun aljanu su ma a nan suke. Duk abin da yake ya saba shari'a, to yana burge aljani, yana burge shaidani, tunda ai dama ai fagen su ne, daman fage ne nasu. Saba wa Allah ta'ala, bujurewa dokan Allah, bujurewa shari'a musulunci, to a nan suke. Saboda haka me yi ya zama abokinsu, ya zama target a gurinsu. Za su yi dandazo a gurinsa, su mamaye shi, su shiga jikinsa, su ci gaba da ƙaiwata masa wannan abun.
Tunda dai zancen ƙunshi ya biyo baya, to ko akwai kwalliyar kunshin da ya kamata a yi? Malam Abdullahi Ɗanfodiyo yana nan.
Wannan ƙunshi na lalle wanda za a waye gari ya yi ja ko ya yi baki, to wannan sunna ne, suna kuma magani ne. Sunna ne kuma magani ne na me, na rheumatism. Ciwon kafa.
Ita kwalliyar fuskar.
Wannan kwalliyar fuska haramun ne. Bayan haramun ne kuma suna janyo kansu fadawa cikin tarkon Iblis.
Duk kun ji dai daga bakin masana. Wannan batu dai shine jigo rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan kamar kullum za mu je shafinmu na Facebook Dala FM Kano domin Baba Gaza ya ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka turo.
Ishaq Muhammad Gyara, da ra'ayinka za mu fara, sai da ka buga jiya zuciya kace Baba su da maganar ka gaskiya ne, yayin da Akilu Aliyu kan wake cewa ai su kansu kama suke yi da aljanun idan suka yi wannan kwalliyar, kai dai Allah ya sauwaƙe. Umar Idris Usman inda bo kake cewa tabbas ma kuwa, domin wasu idan ka gansu ai sai ma ka ce su aljanun ne, kai dai Allah ya kyauta. Daga nan sai ne fuska. Awal Abdulkadir Wasko ke cewa hakika wasu matan ba su iya kwalliya da hoda ba, sai kaga sun koma jinnu jinnu, yayin da Muhammad Sani Ɗanladi ke cewa wannan gaskiya ne, har ma da wannan fulawa da suke yi a hannu da kafa. Ismail Gambo Aliyu Kwankwaso ke cewa gaskiya ne, ni ma abin yana ɓata min rai, ya kamata iyaye su taka 'ya'yansu birki. Ya manta da cewa matan aure ma ai suna taɓawa. Ahmad Baby ke cewa ai dan kwalliyar aka yi su an san kowa tare da aljanu.
Sai dai na wasu ya tashi, wasu kuma ba sa yi. Husaini Ramlat Ismail ke cewa gaskiya wannan kwalliyar ta aljanu ce, ya kamata mata su dinga kiyayewa. Mubarak MK Sheka kace ai ba ma yi aljanu ba, har yan kuwa ka gani mai kyau ce. Daga nan sai ya fashe da dariya, suna bibiyar su wani makeup din da ba abin da ke kara musu face muni a gani na. Aminu Balagai ke cewa wasu dani fa wallahi na tsani mace mai irin wannan kwalliyar aljanun, yayin da Ibrahim Khalil Platin ke cewa eh mana, ai gaskiya ne, suna gayyatowa da kansu, daga baya kuma a zo ana ɗora wa iyaye wahala, kai dai Allah ya shirya mu. Na'ibi Faruk Sumaila ke cewa Baba Suda wallahi kullum haka muke fama da su a Islamiyya domin hana su fito da gashi ko kwalliyar kuce ka'ida. Daga nan sai ya ɗaga hannu alamun sai an jiman ku. Sai Muhammad Aminu Goshi ke cewa ai wani lokacin ma kallon aljanun muke musu tu kala kenan Baba Suda. Yayin da Abba Dogo Sau nake cewa Baba Suda barka da aiki, gaskiya hakan na iya gaitar aljanu, fatan mu dai Allah kare mu baki ɗaya. Inyas mai gida gyaran ya ce tabbas buri ya kama da mutum. Ai Baba Suda a jiya sai da na ga wasu yaran mata sun taho kamar za a tafi tashe, sun baɗe fuska. Har na kalli abokan tafiya ta na ce sunan wata ƙasa wa ita Birtaniya. Gaskiya 'yan mata ya kamata ku dinga tsayawa inda Allah ya aje ku, ko kaɗan wannan kwalliyar ba fatewa da yawa yawan ku kyau. Dan Hajiya Kwanar Sumaila kace tab ƙware kuwa Baba Suda. A wani lokacin kamar aljanu za ka gansu. Za mu gargare da ra'ayin Halifa na ma'aiki ke cewa kware kuwa dan wata ko kasanta sai ta maka bayani za ma ka gane ta. Wasu kenan daga cikin tarin ra'ayin masu sauraro musamman maza, wanda dama dai ai tana jika wa kibiyar mahaukaci gare ki kabara.
Allah dai ya sa maza ba sa kwalliya, kun huta, sannu baba. Da wannan kuma bari mu garzaya hukumar da ke kula da zirga-zirgar ababen hawa wato Karota, wadda ta ce jiya fa ba yau ba ce, yanzu fa an canza wa gyambo kafa ta hanyar ɗaukar matakin da ya dace ga duk wani ma'aikacin da aka kama ya aikata laifi, musamman karɓar na goro. Ga dai mai magana da yawun hukumar Nabilisi Abubakar Kofar Na'isa da ƙarin haske akan batun.
Dole ne hukumar Karota ta ɗauki matakin hukunta dukkan jami'in da aka kama yana karɓar cin hanci da rashawa a hannun direbobi, ya matsa musu, i tilasta musu. Direba bai yi laifi ba a sa shi lalle a tilasta masa, a ƙaga masa laifin da bai yi ba a ce yayi. To wannan karan hukumar Karota ƙarƙashin jagorancin sabon shugabanta ba za ta lamunci wannan tsari ba. Duk wanda aka kama za mu bi matakai da yadda doka ta baya da dama a matsayinsu na cikakkun ma'aikata, za a hukunta su.
Tun a baya dai an zargi wasu daga cikin jami'an Karotan da wuce makaɗi da rawa wajen laɓewa a kan kwana don su kama mai laifi a sabon salon nan na cikin aiki, ko kuma a ce a sabo da kaza baya hana yanka ta. A nan fa Nabilisi ya magantu domin ya ce sam-sam ba daidai ba ne a ce ɗan Karota yana neman a yi laifi ya kama mutum.
Hukumar Karota ta hana yin wata mummunar ɗabi'a da wasu daga cikin ɓata garin jami'ai da suke yi na laɓewa a yayin aiki. Ba a da buƙatar laɓewa. Ba burin gwamnatin jihar Kano ko burin shugaban hukumar Karota ka laɓe ka kamo wanda ya laifi a ci tararsa a sa wa gwamnati tara ba. A'a, abin da ake buƙata shine ka fito a matsayinka na jami'i, ka tsaya a bakin hanya, a ganka, a ji tsoronka, a ki aikata laifi. Shine abin da ake da buƙata daga cikin sabon salon sauyin da aka kawo a ita wannan hukuma, cewar ka fito a ganka kana aikin al'umma, al'umma su ki aikata laifi, domin mu laifi a jikin mu yake. Idan jami'i zai laɓe to dole za mu aikata laifi, mu mun san da wannan. To don haka kowa ya fito a ga mutum akan titi, kada a ya laɓe. Laɓewar ita za ta haifar da a kama mutane da yawa. Kuma idan jami'i ya laɓe ya kama masu laifi, to duk wanda ya kama ya zalunce shi. In dai muka sani a hukumance ba za mu kyala wannan ba, sai mun bi wa kadin wanda aka kama din kadinsa ko da ya biya tara.
Masu magana dai na cewa idan kunne ya ji jiki ya tsira. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Idan mai sauraro baka manta ba, a makon da ya gabata mun kawo muku yadda al'ummar garin Kara da ke ƙaramar hukumar Gwarzo suka koka kasharɓan akan matsalar hanya, wutar lantarki da sauransu. Sai kuma gashi tun ba a je ko ina ba wasu mutanen a yankin sun ƙara kokawa tare da neman ɗaukin mahukunta akan matsalar ruwan sha. Wanda ta kai ta kawo idan za su yi amfani da ruwan sha sai an sha baƙar wahala. Domin kuwa baya ga rashin ruwan famfo, rijiyoyinsu masu gaba 16 da 13 idan za su ɗebi ruwa sukan sha wahala matuƙa da gaske.
Kamar yadda za ku ji.
Wannan gari na Kara gaskiya muna fama da matsalar ruwan sha, wacce ka gani da idan ka kuka yi tattaki har zuwa wannan karamar hukuma mazaɓar Kara. To ka gani dai ga yanda yara suke ma bayani yanda ake jawo ruwa a rijiya, irin matsalolin da muke fuskanta na ruwa. Mu da irin muke matasa haka za ka ga muna lissafa kaman gaba 13, amma akwai iyayenmu waɗanda suke bayani ya wuce 13 ma yana kai 16. Tun da gaban za ka ga ƙaramin yaro wanda zai ja tafin tsayin hannunsa ba zai kai na babba ba. To shine za ka ga su yaran ma za su ja sai su ja wajen 20. To tunda ka ga rijiyar tana da zurfi, kaga da yiwuwar sai ka yi dogon ja ka ja sosai. Gaskiya abin da akwai matuƙar wahala. Gaskiya fargaba kam akwai ta, amma gaskiya alhamdulillah akwai manyan mutane waɗanda suke zaune da gurin. Duk sanda yaro ya zo wanda shekarunsa ma ba su kai ba, suna dan hana shi akan ya ja, ko a samu wani wanda zai taimaka mai ya ja mai. Gaskiya wannan rijiyoyi guda biyu muke da su, su ne a yankin, sai kuma yan wasu bohol bohol su ma da suke suna dan taimaka garin, amma gaskiya garin yawan al'umma da ke garin sun fi ƙarfin wannan bohol din da wannan rijiyoyin.
Ya kuma roƙi mahukuntan ƙaramar hukumar ta Gwarzo da su kawo musu ɗauki a garin nasu na Kara, domin su ma su samu sauƙi a ɓangarorin more rayuwa.
Da muna da ruwan famfo a garin nan wanda da buɗe famfo kawai za ka yi ka ba, amma yanzu ruwan famfo ya yi karanci a garin Kara gaskiya. Kaga dai irin wahalhalun da yara suke sha wajen jan ruwa. Gaskiya inda za mu samu tallafi daga gwamnati kamar ruwan famfo ya dawo a wannan gari, a gyara mana dam ɗinmu, to alhamdulillah gaskiya za mu samu sauƙin matsalar ruwa a gari. Tunda da muna da ruwan famfon, gaskiya madatsar ruwan kamar ruwa ne wanda yake madatsarsa ta ɓangaren gabas, shi dam ɗin yana da ƙarancin cuku. Duk in aka ruwa duk shekara ya kan ballewa. Yanzu da ballewa wannan ruwan ma ina jin ya haura shekara 16 ma baya aiki. Shine wanda muke ba dabbobi ruwa kuma muke iba da shi dan gine-gine da sauransu, in zaka yi gini ko na ƙasa ko na bulo, kuma muna sha. Kuma duk inda ya kamata mu kai kukanmu ga mahukunta muna kai kukanmu, sai dai har yanzu Allah bai sa mun dace ba.
To dai da fatan mahukunta za su kawo musu ɗaukin da ya dace, kuma za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari. Da haka kuma za mu je ga fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta na zamani tare da Kadiya Aisha Tukur Fagam.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a wannan rana a shafukan sada zumunta, akwai labarin da kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da nasarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananun hukumomin Kura, Madobi da Garun Malam, Yusuf Datti na jam'iyyar NNPP, inda ta ce tun farko kotun tribunal ba ta yi daidai ba da ta ba Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso na jam'iyyar APC. Shi ma wannan labarin mutane da dama suna tofa albarkacin bakin sa kai, suna cewa gaskiya ta yi halin tashi, damar ramin ƙarya ƙurarre ne. Wasu daga ciki kuma suna cewa daman shi ya ci zaɓe tun farko, gashi yanzu an dawo masa da abinsa. Labarinmu na ƙarshe kuma shine labarin da hukumar Hisba ƙarƙashin jagorancin babban kwamanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta gayyaci masu amfani da shafukan sada zumunta na TikTok domin ganawa ta musamman. Shi ma wannan labarin yana yamutsa zo a shafukan sada zumunta, inda mutane da dama suke tofa albarkacin bakinsu a kai, suna cewa 'yan TikTok sai a amsa kiran da hukumar Hisba ta yi. Murja Ibrahim Kunya ko cewa ta yi, inda ta wallafa a shafin nata na TikTok, ta tattaro mutanenta don su zo Hisba, amma wasu kuma ta tattaro su sun ki zuwa. Shi ma G-Press cewa yayi masu cewa Hisba na kiran shi, ai Hisba ba irin shi take nema ba, dan shi baya zagi a TikTok. Wasu daga cikin mutane su ma suna cewa gwara da Hisba ta yaka domin ko an rage wasu abubuwan da ake a shafin na TikTok. Wasu kenan daga cikin labarukanmu da suke yamutsa zo a shafukan sada zumunta a wannan rana. Aisha Tukur Fagam, Baba Suda.
An gaishe ki Indo. Da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin na Baba Suda na wannan rana a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Abubakar Sabo ne ya sanya min idanu, Abba Ibrahim Lafazi ne ya sada ni da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.